Bashin da yake ciwo muna ya yi yawa. Kuma bashin da ake ciwa ina tun kaga fa shekara 8 da Obasanjo ya yi, shekara 7 da Jonathan ya yi, shekara 8 da Buhari ya yi, in ka haɗa shekara 24 kenan. To shekara 24 na a shekara ɗaya wannan president ɗinmu yanzu bashin da ya ciwo ya yi covering, ya rufe wa'annan bashin da suka ciwo a wannan shekara 8 ɗin a shekara 24. Haka za mu dinga cin gaba da bashin nan? Kuma ya ce ya cire fuel subsidy, ina kuɗin namu na fuel subsidy? Wa aka bashi? Me amfanin kuɗin? Me aka yi da su? Hanya aka yi da su ko ina suke? Kuma in ka jirgin fa da yake hawa duk a duniya, duk president na duniya ko US, Joe Biden ba da wannan jirgin. Shekaran Joe Biden shekara 20 wannan jirgin da yake hawa. Kuma wanda yake da wannan jirgin duk duniya sai prime minister na Canada kai, sai kuma na North Korea. Su kuma North Korea suna yin jirgin ne da kansu duk duniya. Kuma motan da yake hawa ba wani shugaban ƙasa wanda yake hawa na wannan motan. In ya je ai yana hawan Mercedes 100, muna gani ana nuno shi ai. Me yasa mu ba za mu dawo mu nutsa da kanmu ba ne? Kuma hanya ko ɗaya babu, hanya babu shi, hanya mota. Ka ɗauka daga nan, don duka ƙasar ma ni na san ta ai. Daga nan a ce za ka je Kaduna, babu hanya. Hanyar an kasa gama wannan express ɗin nan. Ka ɗauka daga Dikko za ka je Lambata, ka je Minna, daga Minna ka fita ta Bida, Makuwa, ka je Jaba, ka ce kana son Ilori, kana son Ogbomoso, Oyo, babu hanya kwata-kwata. Ka ɗauka ma daga Lagos ɗin da ya fito ɗin, daga Lagos ka ce za ka bi ta Ijebu Ode, ka fita ta Ijebu Ode ka je ta Olututu, sannan sai ka gangaro ƙasa. Kada ma kamin ka zo Ore ma babu hanya, bari tana ka ce daga Okitipupa za ka tafi Igbokoda, ba hanya. Sannan daga wani hanyar ka biyo Ore Benin Express, kamin ka zo Akure ba hanya. Ka zo ka wuce har ka kawo a cikin Bini kamar matsala ne. Daga Bini ma ka ce za ka je Warri, matsala ne, wajen da ake ɗaukan mai. Daga Warri ka ce kana so ka je Patani ne, ka fita ta hanyar Bayelsa, matsala ne, ba hanya. Har ka je Port Harcourt ba hanya. Ka dawo ta haka ma daga wajen ka zo ta Elele, daga Elele ka zo Owerri, daga Owerri ka fita ka ce kana so ka zo Anambra, ba hanya. Har ka shiga cikin Onitsha ba hanya. Daga Anambra ɗin ka ce kana so ka je Nine Mile, bala'i ne. Za ka koma ta Enugu, ka fita ta Lobata, ka fita ta ka je har Aba, har ka fita ta Port Harcourt, ba hanya. Daga wajen kuma in ka ce za ka fito ta Nsukka ma, ta Obolo ko ta Otukpo ka bi, sai ka je asibiti. Ko ta nan ka bi ta kace ma za ka bi ta abun nan, ka ratse wannan hanyar ta Otukpo branch, ka wuce ka zo Ankpa, ka zo ta Lokoja. Kamin ka zo Otobe sai ka nemi doctor, ba ma wai sai ka je tukun abun nan kamin sai ka ƙara ta Lokoja ba. Daga Lokoja kuma ka ce kana son Abuja. Daga nan kuma daga Akwanga ka ce kana so ka ga Jos. Ina ga daga ba sai in za ka je Bauchi sai ka nemi Panadol tukun ka sha daga cikin Jos kamin ka ƙarasa Bauchi. Sannan daga Bauchi ka ce kana so ka je Gombe. Ko babanka ne ya mutu, daga ka je sai ka fara zuwa asibiti kamin ka je a yi zana'ida. To mu kam wai ina kuɗin nan yake? Me amfanin wannan kuɗin? Babu gonar da ake noma, ba mu ga komi ba, ba hanya, ba wuta, ba ruwa. Mai ɗin kuma kullum yana fitowa, ina ake kai kuɗin ne? Kuma fuel subsidy wanda ma yana nan ya fi muna, yana nan ana yi muna hanya. Fuel subsidy yana nan, Buhari ya bada wannan contract ɗin. To ina kuɗin ne suke? Wa yake da kuɗin? Kuma nawa ne kuɗin? Ba wanda ya sani. Irin an yi muna, an mayar da mu irin waken Kaduna ɗin na a ci shiru kawai. Mu ka haka za mu dinga ci a ci shiru, talaka yana cin ubansa, yunwa yana damu talaka. Ko da na ji ciyaman wanda aka ɗoraren ciyaman, don wannan ɗori ne irin an ɗora ka kawai, ciyaman na APC wanda an ɗora shi, wai shi Ganduje, wai APC, wai Tinubu zai ci gaba har Mahdi ya sauka. Ai Mahdi zai sauka 2027, zai ga Mahdi, ƙuri'a zai ga Mahdi. Kai da baka kawo ko local government da baka ga mu sai Mahdi ya sauka, ka san waye Mahdi ko? Za mu nuna maka Mahdi, Allah kai mu 2027. Wannan yan patri banda ba ruwansu da yan arewa, kawai aljifunsu suka sani kawai. Irin su Shehu Sani kenan, su Umbula wanda an baka wai vice president, da kana zagin shugaban kasa yana sayar da drug yana menene, an zo an baka vice SA, ka karɓa, ka ce wai za ka yi serving Najeriya. Da me yasa baka ce za ka yi serving Najeriya ba? Kawai wanda yan arewa, wannan yan arewa ne wanda ya kamata mu cire su a zakka ma kawai, mu ajiye su su je can su karasa kansu. In za su koma ma ko ina ma su je. Irin wannan mutane me amfani su? Kana ƙasa ba za ka iya kai. Kuma ka duba duk 'yan arewa na lokacin Buhari sun dinga zagin Buhari, amma yanzu wannan bala'in da yake gallaza muna bai fi na Buhari ba.
Bulalan shi wannan fa kai da kafa duka duka yake, ba wajen da ba duka. Na Buhari ma dan hannu kawai yake duka irin na 'yan makarantar firamare ɗin. Amma wannan gaba ɗaya kowa ya ji jikinsa. In ka je asibiti wani sun kwanta, yunwa ne kawai ya kai su asibiti, ba wani ba su da ko naira 10. Mutum bai ci abinci ba sai ya ci ya faɗi, sai ya faɗi kawai jiri sai ya ɗauke sai ya kai asibiti. A ɗan ƙara masa ruwa daga doctor, ya ɗan samu ɗan kaza ɗayan bashi sai ya lallaɓa ya dawo gida ya ɗan warke. Wannan bala'in har yaushe? Duk a komi da komi ka ta mai tsada, abinci tsada, mota in zaka shiga tsada. Wani irin bala'i za mu je? Kai talaka, ya kamata mu fito mu gaya kanmu gaskiya. Ni Gololo kutumar uban ɗauri, ba na tsoron ɗauri, ba na tsoron mutuwar ma buro ubanta, a gida mutuwar ta ɗauke ni don ubanta. Dole ne mu dinga gaya gwamnatin nan gaskiya. Ni ba na tsoron uban kowa, amma zan baka respect, amma ba na tsoron kowa. Kowa ba na tsoron sa. Me zan ji tsoron ka? Akan me? Ban ji tsoron Allah ba, zan ji tsoron wani mutum na me? Abu ana talaka suna mutuwa kuma ba za a faɗa ba, kuma mu muna arewan, kuma mu ne muke da ƙuri'a, mu ne muke da sanatoci. Muna jiran su su yi passing wannan bill ɗin su gani. Su sanatocin namu, ba wai na ji gwamnati sun ba su threat, mu ma za mu nuna musu threat. Sun daina yin muna wani wakilta mu, ba su da amfani wakilci, su je can su wakilci gidajensu. To wannan abun, to ka duba ma abun da yake so tax ɗin nan, in an yi producing a Lagos ba arewa ake kawo ba, ko kudu ko kasan Yamuri a je a sayar, ko South South ba, wajen da aka sayar su nawa za a ba su? Sai a ce wajen da aka yi abun shine za a biya tax. Wannan ma saboda ya san manufacturer sun fi yawa a Lagos da Ogun. So saboda haka can a basu, kuma kamfanin sa ne masu karɓan haraji a can a Lagos din. Haka ake yi komi naka kawai, ba za mu yarda ba.